Na'am. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna a 12 ga watan Jumada Asani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna nan da a cikin Abwabul Jana'izi an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi yau babi na 39, haka ne? Babu ma ja a fil qira'ati alal janaza bi fatihatil kitabi. Babun da ya zo wajen karanta Fatiha a sallar jana'iza. Babi ne da zai mana bayani karanta Fatiha a sallar jana'iza. Ana karanta Fatiha a sallar jana'iza, sannan a hada da sura. Wannan a kabbara ta farko kamar yadda za mu ji. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu. Malam ya ce haddathana Ahmad ibn Mani'in qala haddathana Zaid bin Hubab qala haddathana Ibrahim bin Usmana an al-Hakami an Miqsamin. Wannan isnadin yana da rauni saboda shi Ibrahim din bin Usman shi zaka jawo layi. Gashi kuma an al-Hakami an Miqsamin an Ibn Abbasin, sun ce akwai inqida'i tsakanin Miqsamu da Ibn Abbasin. An gane, wannan yana da cikin hadisin da Miqsamu bai karɓo shi ba daga wajen Ibn Abbasin. Annan nabiya, sai dai hadisin zai inganta ta wasu shawahid kenan. An gane, wasu shawahid ne suka inganta hadisin. Annan nabiya, Ibn Abbasin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama qara alal janaza, ya karanta a sallar jana'iza, bi fatihatil kitabi, ya karanta Fatiha. An Ibn Abbasin, an karbo daga Ibn Abbasin, annan nabiya ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama qara'a, ya karanta, alal janaza, a sallar jana'iza, bi fatihatil kitabi, da Fatiha. Ana ce mata ummul kitabi, ana ce mata ainihin wato gashi nan ya ce wa fil hadisi, a wannan hadisi dalilun. Malai ya ce akwai dalili ala mashru'iyyati qira'atil fatihati, akan an shar'anta karanta Fatiha kenan. An gane, fi salati alal janaizi, ga sallar jana'iza. Wa yakunu zalika, hakan yakan zamo ba'da takbiratul ula, bayan kabbarar farko ne. Lima akhrajahu Shafi'i, saboda abin da Imam Shafi'i ya fitar, wala Hakim, an Jabirin, daga Jabiru, shi ma ruwaya bata inganta ba, amma dai wata ruwaya ta yi supporting ɗinta. Yace daga Jabir ya ce annan nabiya, Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kabbara, yayi kabbara, alal mayyiti, ga mamaci, arba'an, huɗu, wa qara'a bi ummil qur'ani, ya karanta ummul qur'ani, ba'da takbiratul ula, bayan kabbara ta farko. Dan haka wannan shine. Malam ya ce hadisin nan na Ibn Abbasin da muka karanta marfu'i da'ifi ne, in dai marfu'i ne. Sai dai idan an jingina shi ga Ibn Abbasin, to wannan ya tabbata. An gane, ma'ana mauqufan ya tabbata, amma daga shi zuwa ainihin Annabi bai inganta ba. Saboda me? Li'anna fi sanadihi Ibrahima, domin akwai Ibrahim bin Usman da muka faɗa ɗin nan a sanadinsa, shi kuma matrukul hadisi ne. Kaga hadisi ne ma za a ce da'ifun jiddan, shi matrukul hadisi ne, malamai sun bar hadisin sa. Sannan suka ce wa aidan fihi inqida'un, har yau a cikin hadisin akwai inqida'i. Kaji wata illa ta biyu, illoli ne da shi guda biyu. Fa inna la hakama, domin shi Hakam lam yasma an Miqsamin, bai ji karatun nan daga Miqsamin ba, illa hamsata hadisa, hadisi ƙwaya biyar ya ji kawai daga wajensa. An gane, to wannan hadisin kuma ba shi daga ciki. Wa hadha laysa minha, wannan ba shi daga ciki. Sai suka ce wa inna ma yasuhul hadisu, hadisin ya inganta ne mawqufan, kun ji ko, al Ibn Abbasin. Idan ka ce Ibn Abbasin ne, an gane ko, yake yin sallar jana'iza ya karanta Fatiha, ana ganewa, har da sura ma, kamar yadda ya tabbata yana nan hadisin Abu Bukhari. Da ya gama sai wani ainihin tabi'i ya zo ya kama hannun Ibn Abbasin ya ce ranka ne, wannan haka Annabi ya yi? Ya ce ƙwarai kuwa, minas sunnati. An gane, to wannan ya tabbata. Idan sahabi ya yi abu, an gane, sannan ya ce minas sunna, to hadisi ne ya tabbata, ya inganta mala.
Amma a jingina a ce annabi ne yayi shine abin da bai inganta ba. Dan Allah kuna ganewa? Eh, amma kuma zaka ce eh lalle annabi yayi, saboda me? Sai ka ce faɗin Ibnu Abbas da ya ce min sunnati shine abin da yanzu malamai suke so su kwalkwale mana. An gane, marfu'an bai tabbata ba, amma mawqufan ya tabbata, kamar yadda Imam Tirmidhi din ma zai tabbata mana da haka. Wannan hadisi akwai ayyuma guda biyar da suka fitar da wannan hadisi. Malam wafil babi, a wannan babi an Ummi Sharikin, an karbo irin wannan hadisin daga Ummu Sharikin, ina fata an gane, da take cewa amarana Rasulullah, annabi ya umarce mu an naqra ala janaza, mu karanta a sallar jana'iza, bi fatihatil kitabi, da fatihatil kitabi. Ita ma ruwaya ta da'ifi ce. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibnu Abbasin, hadisin nan na Ibnu Abbasin hadisun hadisi ne laysa isnaduhu bi zakal qawi. Kaji ba isnadin sa bai da ƙarfi, ai isnadin sa rarrauna ne. Domin me? Ibrahim bin Usmana huwa Abu Shaybata, shine wanda ake ma alkunya da Abu Shaybata al-Wasiti, munkarul hadisi, hadisin sa munkari ne, saboda an gane yana yi mutane ƙarya. In ka ji an ce matrukul hadisi, an gane ko, to yana yi mutane ƙarya ne. Wasahihu, kaji ba, an gane, wanda ya tabbata abin da ya inganta an Ibn Abbasin qauluhu, faɗin Ibn Abbasin ne ya tabbata da ya ce minas sunnati, yana daga sunna, alqira'atu, karantawa, alal janazati, akan sallar jana'iza, bi fatihatil kitabi, da fatiha. Wannan shine abin da ya tabbata, shine abin da ya inganta qaulu. To idan kuma sahabi ya ce minas sunnati, to kai tsaye zaka yi cewa ya tabbata annabi yayi ko ya ce ayi. Dan Allah ana ganewa? Amma abin da muke batu yanzu, jingina wadda aka yi da aka ce annabi ya karanta. Dan Allah ana ganewa? Wai a wannan ruwaya akwai ainihin tana da rauni, babu inda aka ce annabi ya karanta illa Ibnu Abbasin, shi aka ga yayi sallar. Da Allah ana ganewa? Da ya tayi sallar ma a bayyane yayi dan ya koya wa jama'a, kamar yadda za mu ji ruwaya. A bayyane ya karanta Fatiha, sannan ya ƙara da sura ma. An gane, da ya gama wani sahabi ya ce ya Ibnu Abbasin, hakan an ya tabbata daga annabi? Ya ce ƙwarai kuwa. Shine sai ya ce minas sunnati din. Dan Allah ana ganewa? To shikenan ya tabbata yanzu. Malam yake cewa minas sunnati alqira'atu, yana daga sunna karantawa alal janaza, akan sallar jana'iza, bi fatihatul kitabi, da fatihatul kitabi. Yace kuma wannan kaje in dai sahabi ya ce minas sunnati kaza, to lahu hukumur rafa'i, dama yana da hukuncin ka iya daga shi kace annabi ne yayi. In dai ya tabbata da za a jingina wa sahabin, ya tabbata jingina wa sahabin da isnadi ingantacce, sahabi ya ce minas sunnati, shikenan yana da hukuncin rafa'u malam, kamar yadda Imam Suyuti ya faɗa a cikin alfiyarsa, wal yuta hukumar rafa'i, kaji ba, fi sawabi nahwu minas sunnati min sahabi. Yace lalle a bashi hukuncin ɗagawa. In ka ga dama ka iya cewa annabi yayi, tabbas. Saboda me kace? Saboda faɗin sahabi ne da ya ce minas sunna. Saboda idan sahabi ya ce minas sunnati, an gane, ana yi hukuncin rafa'u. Ma ma'ana hukuncin rafa'u? Ana iya ɗaga shi a ce annabi yayi. Qala al-Iraqi, babban malami Iraqi ya ce wa fil babi, a wannan babi, mimma lam yazkurhu al-musannifu, akwai wasu sahabban da suka rawaito wannan hadisin wanda Imam Tirmidhi bai faɗa ba. Haka Imam Tirmidhi mutum mace ɗaya faɗa, Ummu Sharikin. To akwai an Jabirin, an karɓo irin wannan ruwaya daga Jabiru, sai dai bata inganta ba. Wa Habibi bin Maslamat al-Fihri, ita ma bata inganta ba. Wa Dhahaku bin Qais wa Abi Umamah bin Sahl, ita ce wacce ta inganta. Wa rajulun, da wani mutum lam yusamma, ba ambaci sunansa ba, amma shi ma dai sahabi ne. Na shida kenan. Wa Ummu Afifin, da Ummu Afifin. Kaji mutum nawa? Mutum bakwai. Can kuma ga nawa? Eh, ga ɗaya. Kagan ka haɗa an zama nawa? Eh, mun samu takwas kenan. To waɗannan sunan da suka rawaito hadisin nan, to bi majmu'i durqi dai sai yasa zaka yi cewa hadisin can ya inganta malam. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن سعد بن إبراهيم عن طلحة بن عبد الله بن عوف أن ابن عباس، cewa Ibn Abbasin, kaji ko? To kaji wata ta inganta. Kaga nan ba cewa kai annabi ba, cewa akai Ibn Abbasin salla ala janazatin, yayi sallah bisa wata gawa, bisa wata jana'iza, faqara bi fatihatil kitabi, sai ya karanta Fatiha. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, an gane, ya Ibn Abbasin, ya na ji ka karanta Fatiha, hakan yana daga cikin sunna? Faqala, sai ya ce innahu minas sunna, yana daga sunna karanta Fatiha a sallar jana'iza, har da sura ma a wata ruwaya.
Au ko kuma a shakku ne rawi, ga mai ruwayin ne ya kokonto, ko Ibnu Abbasin cewa yi min tamami sunna, yana daga cikar sunna a sallar jana'iza ka karanta Fatiha a kabbara ta farko, haka hada ma da sura. An Dalhata, an karbo daga Dalha bin Abdullahi bin Aufin al-ma'ruf bi Dalhatin Nada, haka ake ma alkunya, ana ce ma al-ma'ruf Dalhatin Nada. Annabana Abbasin, ya ce Ibnu Abbasin salla ala janazatin, ya salla bisa gawa, bisa jana'iza, faqara bi fatihatil kitabi, sai ya karanta Fatiha. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, ai ma'ana sa'altuhu an zalika, sai na tambaye shi akan haka. Faqala, sai ya ce innahu minas sunna, ai inna qira'atal fatihati, kaga karatun Fatiha, alal janaizi, akan jana'iza, min sunnatin nabi, yana daga sunnar annabi. To shine abin da ya tabbata din. Qala al-Iraqi, babban malamin Iraqi ya ce qaulus sahabi, faɗin sahabi, malamin hadisi ne shi ma, ya ce faɗin sahabi minas sunna, idan ka ji ya ce minas sunna kaza hukumuhu, to hukuncin sa hukumul marfu'i, hukuncin annabi ne yayi, annabi ne ya faɗa, shine ma'ana. Alal qawli sahihi, wanda ita ce magana gangariya da tafi kowace inganci, allazi alaihi aktharu ahlul ilmi, wanda mafi yawan malamai suna kan haka, sahabbai ake nufi da wanda suka biyo bayan su. Kama huwa muqarrarun fi ilmai alhadisi wal usuli, kamar yadda hakan ya tabbata ilimin hadisi, hakan ya tabbata ilimin usulul fiqh. Wa amma qaulut tabi'i, amma idan tabi'i ya ce minas sunna kaza, kama ta kaddama, kamar yadda ya tabbata fi qauli Abi Umamata, a faɗin Abi Umamata bin Sahalin, walaysat lahu suhbatun alal mashahuri, an ce mashahuriyar magana shi ba sahabi ba ne, kamar yadda Imam Nawawi ya kawo a cikin muqaddimar Sharhul Muhazzab a anil ashabi. To wajahaini, an gane, fa innahu marfu'un marsalan aw mawqufun muttasilun wa sahihun wa sahaha annahu mawqufun. Ina fata an gane. Yace to wannan ya tabbata kamar yadda ya zo, Imam Nawawi yana cewa ai wannan magana ta sa hadisin ma mursali ne, wasu sun ce a'a mawqufi ne, a'a ya tabbata zuwa a gare shi, shi ya faɗa. To shi ma wannan an nemi hukuncin wai marfu'i in ya tabbata zuwa tabi'i ya ce minas sunna, domin za a ce ai ya ji daga sahabbai ne, da bai ji daga sahabbai ba ba zai ce minas sunna ba. To in ya tabbata zuwa gare shi sai a ce mawqufan ne zuwa gare shi. Dan Allah ana ganewa? Eh, shi ma shi ya faɗi wannan maganar, ina fata an gane. Shikenan kuma za a iya ɗaga ta a ce eh ya ji daga sahabi ne, tunda shi ma tabi'i ne wanda ya zauna da sahabbai. Yace a wata ruwayar ta Hakimu ta ɓangaren Ibnu Ajalana annahu sami'a Sa'ida, ya ji Sa'ida bin Abi Sa'idin ya kula yana cewa salla Ibnu Abbasin, Ibnu Abbasin ya salla ala janazatin, akan jana'iza, fajahara bil hamdi, sai ya bayyanar da Fatiha, sun maƙala, sannan ya ce inna ma jahartu, na bayyana ne, lita'lamu, don kusan, annaha sunnatun, karanta Fatiha sunna ne. Kaga irin wannan za a iya bayyanawa, amma malamai sun ce idan zaka koyar ne kai ma, idan ba za ka koyar ba ba a bayyanawa. Amma kai ma a matsayin ka kana son ka fahimtar ka koyar, kamar yanzu irin yanzu sai a samu wani limami in zai sallar jana'iza kawai sai ya bayyana, ya bayyanar da komai ma don mutane su sani, saboda mafi yawa ba makaranta suke zuwa ba. Dan Allah ana ganewa? Ko kuma kafin a tada sallar ko bayan an gama sallar sai ka ce jama'a ga yadda ake sallar jana'iza, da ana yin wannan. An gane, ana yin kabarbari huɗu, shi yafi yawa. Kabbara ta farko a karanta, in an yi a karanta Fatiha da sura. Kabbara ta biyu a yi salati ga annabi. Kabbara ta uku, an gane, a fara yin addu'a. Kabbara ta huɗu ma a yi addu'a. Allah ya datar da mu. Malam ya ce hadisi Ibnu Abbasin, hadisin nan na Ibnu Abbasin, haza mawqufun, kaji ba, mawqufi ne, ma'ana Ibnu Abbasin ya tabbata shi yayi wannan abu, shi ya faɗa haka. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Hadisi ne malam ingantacce, amma jingina shi ga Ibnu Abbasin, a ce Ibnu Abbasin ne yayi ko ya faɗa ya ce minas sunna. Akwai ayyuma guda 10 da suka fitar da wannan ainihin asari kenan za mu ce, ko mu ce wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fiqhin hadisin nan. Malam ya ce na farko dai fihi qira'atul fatihati, a hadisin nan an nuna mana akwai karatun Fatiha fi salati alal janaza, an gane, idan za a yi sallar jana'iza. Hakan ya zo daga sahabbai da yawa suna yi mala, ba wai Ibn Abbas ne kaɗai yake yi ba. Akwai Abdullahi dan Mas'udu, akwai Sahal bin Hunayfin, Usman bin Hunayfin, Abdullahi bin Amr bin al-Asi, Ibn Abbas, Hasan bin Ali, Abdullahi bin Zubairi, Abi Umamah bin Salim, Wa qad wulida, shi an haife shi ne fi hayatihi, a rayuwar annabi, sai sa ake ganin bai ga annabi ba, har ake kokonto, wasu ce masa sahabi, wasu ce ba sahabi ba. Alal haƙiƙa ba sahabi ba ne, tunda an haife shi ne a rayuwar annabi, kaga kafin ya girma annabi ya rasu, kaga bai karɓa daga wajen annabi ba. Amma kuma annabi wa hannaka, har annabi ma ya mata hadiki, shine gogamar dabino da ake yi, wanda ana buƙatar mu rinƙa yawa yaran mu. Ka samu dabino mai laushi kamar ajawa malam. An haifi yaro, kafin ya fara shan nono ma ake so a samu dabinan a sa a bakinsa, a wanke shi, a wanke hannu, sai a goggoga, a goggoga, ba wai tattaunawa za ka yi a bakinka ba, sannan a yi. An gane wannan annabi ne kaɗai hususiyarsa ce, saboda shi da ya tattauna sannan ya sa yawun bakin annabi albarka ne, shi mai albarka ne. Dan Allah yana ganewa, shine abin da annabi yake tattaunawa yake yi, sai ya ɗauko, sai ya ainihin wato diddirza a dadashin yara, kuma ruwan a matsa. Kaga malam, yaron nan kai da wahala, ai dole ma zai albarka, saboda yawun annabi ne ya fara shiga cikin am'a a hu kayan cikinsa. To wannan ba a cewa bari a yi kiyasi, kai ma babban malami bari ka tattauna goro. Muna yara haka suke yi, muna yara in an zo tani ke wani malami ya zo soro a ɗauko tattauna goro cuccusawa yaro. Wallahi ni na sha gani muna yara, ko malam goro ma suke yi su, ba dabino ba, goro ake tattaunawa, ruwan a ɗirrikawa yaro. Da Allah na ganewa, wannan ba koyi ne ba, ba a yi malam. Duk irin waɗannan abubuwan ba a cewa bari a koyi da annabi, saboda abu ne da ya shafi aikinsa, hususiyarsa. Shi ya yi haka ne saboda daman yana da albarka, albarkar yaron ake so. Kai kuma kana da albarka amma ba ta yawu ba. Kana da albarka, malami ne kai mai tsoron Allah, me za ka yi ma addu'a? Sai ka dafa kansa kai ma addu'a, ka shashafa kai ma addu'a, shikenan. Amma yawunka ba shi da albarka, ka kiyaye, ba irin yawun annabi ba ne. Dan haka kana da a ringa zuba musu yawu, sai su je su ɗau cuta. Yanzu aka kai kana da wata cuta ma personal, an gane, ana ɗirka yaron tun daga nan an sa cuta. Da Allah ana ganewa, ku rinka ganewa. A nan ba a kiyasi da annabi, shi yana da albarkar, kai ko albarkar ka ta aiki ce, ba ta me bace, ba ta jiki bace, ba ta yawu bace. A rinka bambancewa dan Allah. Ina yawan faɗar wannan saboda jahili ne, ɓangare ne na aqida. Dan Allah ana ganewa. Zaka ji an ce wasu malaman yanzu an musu wankin kaya, an ɗebi kayan nan, ruwan nan ana sha. Jafa'i ne in aka yi haka. Mama na jafa'i, an yi wa annabi wauta. Wannan malamin an ɗaukaka shi, an girmama shi, darajarsa ɗaya kenan da annabi. Ba daidai ba ne. Don Allah ana ganewa. Eh, a'a, shi duk wani mumini yana da albarka ta aiki. Mama na albarka ta aiki, mumini ne kai, iya aikin ka iya albarkarka, iya biyayya ka ga Allah iya albarkarka. Amma baka da albarka ta jiki, waccan an goga za a goga, wannan annabawa ne kaɗai suke da ita. Sai yasa kuka ga annabi shi in ya tattauna sai ya matsa ruwan. To kai yanzu ban ce ka tattauna ba, ba a yi. Dan ba a taba jin sayyidina Abubakar yayi ba, ba shi ya hau halifan annabi ba. Sayyidina Umaru, sayyidina Usmanu ba sa kawo ƴaƴayensu shi ma ya rinka matsawa, yana matsawa, ba sa yi, ba su taba yi ba, ba a taba rawaitowa ba. An gane, da ko ya tabbata da sun yi koyi a nan, dan zaka ce ai koyi muke da annabi. Ina fata an gane, ba a wannan kiyasin. Sai an wanke, in an wanke malam, sai daman yana da laushi dabina, shi ɗan itaciya ne mai albarka. Sai sa ake son ainihin wato shi zaƙin abin ya fara shiga bakin yaro. Kuma da nake karantawa gogawa a dadashin, wai zai sa ƙarfin dadashin, sai yaro nan da nan ga ya karɓi nono yana iya tsotsa. Ya ga wani yaron ai ya daɗe bai iya tsotson nono ba saboda dadashin bai ƙarfi ba. To ya ashe wannan hikimar gogawan hikima biyu ce. Na farko ɗan itaciya mai albarka, an gane, na biyu dadashi zai kwari, shikenan. To haka annabi ya wannan bawan Allah, sai sa ga suna yin albarka. Daga cikin tabi'ai masu karanta Fatiha a cikin sallar jana'iza akwai Sa'id ibn al-Musayyibi, kaga babban tabi'i ne. Akwai Hasan al-Basri, babban tabi'i ne. Akwai Makahuli, shi ma tabi'i ne. Wa ilaihi zahaba Shafi'i, Imam Shafi'i ya tafi kan haka. Wa Ahmad wa Ishaqa, kai wa zahaba Umar, sayyidina Umar ma ya tafi akan haka, da ɗansa Abdullahi, da sayyidina Ali bin Abi Talib, da Abu Huraira. An gane, su kuma kai su waɗannan sun tafi ila annahu la yuqra'u fi salatil janaza, sun tafi akan ba a karanta Fatiha a sallar jana'iza. Kaji wanda suka faɗa, haka waɗancan sun fi su yawa, ko ba haka ba ne? Eh, sannan waɗannan wataƙila sai musu uzuri, ko ba su gani ba ne, kamar yadda waɗancan su duk sun ji annabi yayi. Ina fatan an gane, su wataƙila ba su gani ba ne, uzurin da za a yi musu kenan, domin abin ya tabbata. Su sun ce kawai addu'a za a yi mara. An gane. Fiqhu nabi malam, laysa fi hadisi Ibn Abbas bayanun li mawdu'il qira'a wa huwa mubayyinun fi hadisi Jabir. A hadisin Ibn Abbas ba ya mana bayanin inda za a karanta Fatihar ba, cewa aka kawai ya ce minas sunna, yana daga sunna karanta Fatiha a sallar jana'iza. Ai abin da ya faɗa kenan. Amma hadisin Jabir ya bayyana mana inda za a yi, dan ya ce, an gane, ma ba da hu annahu ba da takbiratul ula, bayan kabbara ta farko ne. Kuma wa ilaihi zahaba Shafi'i, Imam Shafi ya tafi kan wannan fahimta, wa Ahmad wa Ishaqa, kamar yadda an gane Imam Tirmidhi ya hakaito mana. A ina ake karanta Fatihar? A kabbarar farko. Ana yin kabbarar farko ya karanta Fatiha, a haɗa ma da sura, dan karantawa da sura ya tabbata a ruwayan Imam Bukhari. A ruwayan Imam Bukhari, an gane, ya ce Ibn Abbasin ya karanta Fatiha da sura. Shine bayan ya gama sallar. To wannan ziyada din makabula ce kuma karɓaɓɓiya ce, an gane, eh, malamai sun inganta ta, Imam Bukhari ma ya inganta ta. Dan Allah ana ganewa? To waɗanda kai sun ce Fatiha kawai ake karantawa, to hadisin da suka ɗauko, wannan hadisin suka ɗauko na cewa Ibn Abbasin ya karanta Fatiha kawai, ai hadisin suna nan. Sai yasa aka ce kana son ka fahimci sunnar Annabi, tattaro ruwayoyin. A wacce ruwaya an ce qara bi Fatihatul Kitabi, a wacce ruwaya an ce qara bi Fatihatul Kitabu wa suratin. An gane? To wacce ruwaya mutakar ta inganta, ƙari muka samu, sai a ƙara. To kai wa wanda ya ce Fatiha kawai za a yi, kai ma uzuri, bai ga wacce ruwayar ba ce. Ina fata an gane. Yasa ya ce Fatiha kawai za a yi. Wanda ya ce a karanta Fatiha da sura, kai ma uzuri, shi ya gano ne. Ina fata an gane. Kuma ta tabbata, ta inganta, Imam Bukhari ya inganta ta. A kabbara ta biyu kuma, kabbara ta biyu ita kuma sai a yi salati ga Annabi. Kabbara ta uku sai a yi addu'a ga mamaci, ta huɗu ma addu'a ga mamaci. Malam ya ce fiqhu na uku, kamar yadda Imam Shafi'i ya karanto min annal qira'a ba'da takbiratul ula, ko Imam Shafi'i ma ka ya ce ana karanta Fatiha ne bayan me? Bayan kabbara ta farko. To hal huwa ala sabilil wujubi? Shin karanta Fatiha wajibi ne? Aw ala sabilil istihbabi, ko sunna ne? To shine inda aka samu saɓani tsakanin malamai. Ina fatan an gane. Wasu malaman sun ce wajiba ce karanta Fatihar, wasu malaman sun ce sunna ne karanta Fatihar. An gane ko? Qala Jami'u afallahu anhu, Jami'u afallahu anhu ya ce gaskiya iya binkicen da ne malam, karanta Fatiha, mahallin karanta Fatiha bayan kabbara ta farko ne, saboda ingancin hadisi da haka. Hadisi yana na cikin Sahihul Bukhari, hadisi ya tabbata malam. An gane ko? Eh, laisa, an gane. Kuma sannan a hadisin nan na Ibn Abbas, fiqh na huɗu kenan, bayan da aka ce mana ana bayyanawa ko ana boyewa, kawai an ce ya karanta. Ana gane karatun da kiko? Yace to ya zo a ruwayan me? Ya zo a ruwayan Baihaqi, an gane, da ya rawaito hadisin daga Imam Shafi'i, daga Ibn Uyayna, daga Ibn Ajalana, an Sa'id bin Abi Sa'id, ya ce na ji Ibn Abbas ya jaharu, yana bayyana bi Fatihatul Kitabi fi salati alal janaza, a sallar janaiza. Wa yaqulu, yana cewa inna ma fa'altu li ta'lamu annaha sunnatun. To kaji fa, ya ce na aikata haka ne dan kusan sunna ce. An gane? Yace to faqad yustadallu bihi, yanzu sai a kafa hujja da cewa alal jahri biha, za a iya bayyanawa malam, za a iya bayyanawa. Ina fata an gane. Sai dai akwai fuska biyu daga ɗaliban Imam Shafi'i: idan sallar da daddare ce, to sai a bayyana; idan sallar da rana ce, suka ce sai a ɓoye. Ya zo malaman Shafi'iya sun faɗa haka. Idan sallar jana'iza za a yi da daddare, daman ba an fi son bayyana karatu da daddare ba, an gane, to sai a bayyana. Idan sai a bayyana. Idan da rana ne, sai a ɓoye. Amma a hadisin Abi Umamata, an gane, da hadisin Habibi bin Masalamata, al-israr bi qira'atil Fatihati, su abin da suka zo da shi, sun zo da cewa ɓoye karatun Fatiha in aka ce yayi. Qala al-Jami'u afallahu anhu, Jami'u afallahu anhu ya ce al-aula, abin da yafi cancanta, al-israru bil qira'a, ɓoye karatu kawai a sallar jana'iza, ko da safe ko da rana, ko da rana ko da daddare, illa idza kana fi maqami ta'limi, sai dai idan a matsayin koyarwa ne, kama fa'ala Ibnu Abbasin, kama yadda Ibnu Abbasin ya aikata. Dan Allah jama'a na ganewa, duk sanda za a sallar jana'iza ba a bayyanawa, ana yi a ɓoye. Amma kai ma a matsayinka kana son al'umma su fahimta, ka iya yi a bayyane, wanda kai ma kana gamawa sai ka ce jama'a, kun san dalilin da yasa na bayyana? Don ku san yadda ake yi. Dan baka gaba gaba yake nan ya ta yamani ne da kai, ko ba haka ba ne? Ka zo da bid'a, wani ma ya ce zai sallame sallar, wani ma kaza kaza. To sai ka wayar da kan al'umma kamar yadda Ibn Abbas yayi, ya ce jama'a na bayyana ne, an gane, dan me? Dan kusan hakan shine sunna. Kuma wani daga sannan zai kiyaye. Da Allah ana ganewa. To nace a rinka yin hakan, ko kuma kafin a yi sallar kai musu bayani, ko kuma bayan an yi sallar a yi bayani, dan wasu mafi yawa ba sa zuwa makaranta. Fiƙo na biyar, in ƙila lima lam yaqulu bi qira'ati suratin, me yasa baka ji suna cewa a karanta sura ba bayan Fatiha, tare da Fatiha, fil janaza? Malam ya ce a jana'iza, kama fi gairaha, Kamar yadda yake cikin waɗansu sallolin, salloli guda biyar da muke yi, tare da hadisin Ibn Abbasin qad rawahu, an gane, rawahu Ibrahim bin Hamzata ya rawaito hadisin an Ibrahim bin Sa'd an abihi an Talhata bin Abdullahi bin Aufin. Wannan fa Imamul Itubi ne yake wannan maganar, an gane ko? Yace sallaita khalfa Ibn Abbasin, nayi sallah a bayan Ibn Abbasin, ala janazatin, akan wata jana'iza, faqara bi fatihatil kitabi wa suratin, sai karanta Fatiha da sura. Yace to me yasa zaka ji mafi yawan malamai ba sa cewa karanta sura, sai dai su ce kawai a karanta Fatiha? Yace wal jawabu, ka san jawabi, ka san dalili? Annal Bayhaqi, Imam al Bayhaqi ne a cikin sunaninsa, Sunan al Bayhaqi 10 ne malam, shi ma yana daga cikin sunanin, an gane, da ya kamata a ce akwai a labararin gidanka, kamar yadda kake da Sunan Abi Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Duk sanda kaji an ce sunanu, an gane, hadda Sunan al-Bayhaqi, su Sunan Darimi. Dan Allah ana ganewa, ga sanan sunoni duk kuma akwai su a kasuwa malam, an gane. Bayhaqi shi ma yadda Ibn Abu Dauda yayi, su Ibn Majah shi ma kai tattare mana hadisai, sai dai shi ba Shafi'i ne, mafi yawa in ya kawo hadisan yakan jingina sa bisa maza ba Shafi'iyarsa. Dan Allah ana gane, ya ce haka imam, dan ya riski malaman Imam Shafi'i. Dan Allah ana ganewa, ya zauna tare da su. To dan haka zaka ji ya ce an rawaito daga wani Imamu Shafi'i ga abin da ya ce. To Imamu Al-Bayhaqi da ya zo sai ya ce karanta sura a hadisin gaira mahfuzin, wai bai inganta ba ne, ba a samu wanda suka haddato ba, wanda yake bashi da ƙwaƙwalwa shi yayi wannan karin, shine kalmar gaira mahfuzin. Ai kuna ganewa, a wajen malaman hadisi in ka an ce gaira mahfuzin, to wanda ya ƙara, an ji waɗansu duk sun ce kawai bai fatiha da kitabi, amma ba ce sura ba, sai aka samu wani ya ce wa suratin, shi kuma bai kai su ƙwaƙwalwa ba, shine ma'ana gairu mahfuzin. To qala al-jami'u afallahu anhu, Jami'u afallahu anhu ya ce zan tsoma baki ni ma, ya ce qaulul Baihaqi, faɗin Imam al-Baihaqi da ya ce gairu mahfuzin fihi nazarun, ya ce akwai nazari, ba haka ba ne. Wal haqqu, ya ce magana ta gaskiya, ma qalahu an-Nawawi. Kaji Imam an-Nawawi da ya zo bayan Baihaqi ya ƙara mun diddigin wannan maganar, isnaduhu sahihun. Imam al-Baihaqi ya ce isnadin gangariya ne, domin fa ziyadatu sura, ƙarin sura, ziyadatun maqbula, an gane, ƙari ce karɓaɓɓiya, min siƙatin hafizin, ba rarrauna ba ne ya rawaito ta, an gane, mutum ne suka hafizi kuma. Sai yasa za a ga Albani ma da ya zo shi ma ya inganta ta. Dan Allah ya inganta wannan ziyada din a cikin Ahkamul Jana'iz na babban malami Muhammad Nasiruddin Albani, shi ma ya ce in ka karanta Fatiha ka karanta sura. To kaji ma anan Muhammad al-Tubi shi ma ya ce da shi da sai Imam Nawawi sun ta waɗansu suna ɗaukar magana can ce ta Imam al-Bayhaqi, kawai su ce a karanta Fatiha kawai. Dan Allah ana ga za ka ji malamai suna cewa idan saboda ya ce wannan ziyadar bata inganta ba, amma in ba haka ba akwai ta, an gane. To kuma wasu malaman sun zo sun bi diddigi bayan sa, irin su Imam Nawawi, ga Muhammad al-Ethiopi, an gane, ga babban malami Muhammad Nasiruddin Albani, duk sun ce ta tabbata, ta inganta. Dan haka sai ka karanta Fatiha, sai ka karanta sura. Idan mutum Fatiha kawai ya karanta bai karanta sura ba, garo ba yayi. Dan Allah ana ganewa, sallah fa garo ta yi, ana kiyayewa. To a wannan a ina ake yi? A kabbara ta farko. Kabbara ta biyu sai kai salati ga Annabi. In kai salati ga Annabi, ga dama ka iya dorawa da yi ma addu'a ma. Dan Allah ana gane, ka fara tun daga nan, kai salati ga Annabi, ka fara yi ma addu'a, ta sai ta me, sai ta uku addu'a, ta huɗu addu'a. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne malam gangariya. Wal amalu ala hadha, aiki yana kan wannan hadisin, inda ba'd ahli ilmi, a wasu ɓangare na mabota ilimi, min ashabin nabihi, daga sabban Annabi, ai ya jero masu, wa gairihim, da waninsu, ya khataruna, su sun zabi an yi qura'a, a karanta, bi fatihatul kitabi, da Fatiha, ba'da takbiratul ula, bayan kabbara ta farko. Wa huwa qawlu Shafi'i, haka sai ya kawo ma, ya ce shine fahimtar Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa. Kaga bai jero ma sabban ba, amma nu yayi dazu mun jero ko mun jero sabban, sannan muka dora da tabi'an. To shi da mun kawai kan kawo ma maganganun a'imma, wani sa'in har sabban yana kawowa. Wa qala ba'd ahli ilmi, wasu kuma mabota ilimin cewa suka yi la yuqra'u, kaji ba, kaga ya dazu ma mun faɗa, wasu malaman sun ce su ba za a karanta a sallar jana'iza, ba za a karanta komai ba, inna ma huwa sana'un ala Allah, kawai Allah za ya kirari. To kace Allah kirari, Fatiha ba kirari bace? Yanzu sun ce ba za ka karanta Fatiha ba, sai dai za yi wa Allah kirari mala. Ina fata an gane, kawai za ka yi wa Allah kirari. To kuma idan ka ce za yi wa Allah kirari, mu kuma ga ai Fatiha kirari ce ga Allah dama, ko ba haka bane? Wasalatu ala nabi, suka ce za a yi salati kawai ga Annabi ne.
Aiwa Allah kirari ai wannan su ne Hanafawa, mafi yawan su Hanafawa ne, an gane, su suka ce waddu'a'u, sai ai addu'a lil mayyitin, ga mamaci, wa huwa qawlu Sauri. Kaji ba? Eh, ba na ce ma mafi yawan su Hanafawa ba ne? To su ne faɗin Imamu Sauri wa gairihi, da waninsa. Wane ne wa gairihi? Abu Hanifa ake nufi. Min ahlil Kufa, kaji ba? In dai kaji an ce ainihin Imamu Sauri wa gairihi, to ba wani suke nufi ba, Hanafawa suke nufi. Dan shi Imamu Sauri dan Kufa ne, mafi yawan mutanen Kufa yasa yanzu mafi yawan mutanen gabas, Iraki kenan da Iran, da Allah ana ganewa, su akasari malam Hanafiya suke, saboda shi Abu Hanifa din ai a can ya zauna, dan can ne, sai Imamu Sauri duk yan can ne. Ina fatan an gane. Dan shi Abu Hanifa, an gane, dan Susa ne shi ma, a nan ƙasashen ne, ta cikin ƙasashen Iraki din da a nan garuruwan su yake. Wa Dalhatu bin Abdullah, malam ya ce Dalhatu dan Abdullahi dan Aufin ɗin nan, huwa Ibnu akhi Abi Abdurrahman bin Aufin. Kaje dan uwan Abi Abdurrahman bin Aufin ne, yasa kaje an ce Dalhatu bin Abdullahi bin Aufin, wato dan kaninsa ne ko dan wansa ne shi Abdurrahman bin Aufin. Dan Allah, rawa anhu Zuhri, Imamu Zuhri ya rawaito karatu daga wajensa. Malam ya ce wa qala ba'du ahli ilmi, wasu ma abota ilimi, ka gane, suka ce la yuqra'u fi salati ala al-janaza, ba za karanta komai ba a sallar jana'iza, innama huwa sana'un, sai dai a kirari kawai, alallahi, ga Allah, was salatu ala nabiyyi, ay sallah, ay salati ga annabi, wa du'a lil mayyiti, ay mamaci addu'a. Wa huwa qawlu Thawri, wannan shine faɗin Imam Thawri, wa gairihi, da wani sa, min ahli Kufa, ai huwa qawlu Abi Hanifa, kaji shine faɗin Abi Hanifa. Qala Muhammad bin al-Hasani, Muhammad bin al-Hasan Shaibani kenan malam, fi muwadda'ihi, a cikin muwaddansa, ita ma an kawo ta garin nan, in ka je sai ka ce at-ta'liqul mumajjad kake nema. Hasan al-Shaibani shekararsa wajen 10 da Imamu Malik, a wajen sa ya koyi muwadda. Bayan ya rasu ya koma wajen Abu Hanifa, dan sai ya ban mazhaban ma Malikiya din, sai ya koma mazhabar Hanafiya. Kaga ya za iya ba wai ta rigima ba, ka koma wajen wani malamin ka dora da karatunka. Shi ma ya wajen shekara 10 tare da shi. To yadda Yahaya bin Yahaya al-Masmudi al-Andalusi ya rawaito muwadda, ita ce mafi yawa muke yi. In ga an ce muwadda, kai tsaye kawai ka tafi Yahaya, ta Yahaya ce. Amma ɗaliban Imamu Malik suna da yawa wanda suka rawaito muwadda, amma ba za ka ji an ce muwadda wani ba, muwadda wani, muwadda wani, muwadda wani. Da zara an ce muwadda, malam, ta Yahaya ake rawaitowa. Za ka ji ce haddasana Yahaya, an gane, Ibnu Yahaya an Malikin. Da Allah ana ganewa. To ita kuma wannan ta Hasanu, an gane, Muhammad bin Hassan Ash-Shaybani ake ce mar, an gane, an kawo ta kwanaki 02 mai dan ta'aliki, ana ce mata at-taliqul mumajjad ta Abul Hasanat al-Laknawi, shine wanda ya mata ta'aliki, shi kuma ba Hanafi ne ma. Dan Allah ana ganewa, shi ya dan ta'aliki akan ta. Mu wadda bambancin ta da ta Haya dan taqdimi da ta'khiri ne, ma'ana ta Haya ya kawo wani hadisi a wani babi, shi kuma sai ya kawo shi a wani babi, ko ya fara gabatar da kitabus salati ko kitabul zakati, shi kuma sai ya gabatar da kitabul hajji qabala kitabul zakati. Dan Allah kuna ganewa? Amma duk hadisan za ga akwai su a ciki, ana ganewa, shine dan bambancin su. To shi yake cewa la qira'ata alal janaza, ya ce karantawa a ce babu karatu akan sallar jana'iza, wa huwa qawlu Abi Hanifa, wannan shine faɗin Abi Hanifa, an gane. Amma sun karanta, wato sun kafa hujja ne da hadisin Abu Huraira da ya ce idza sallaitum alal mayyiti fa akhlisu lahu du'a. Malamai suka ce to wannan bai da alaka da zaka ce ba za ka karanta Fatiha ba. Abin da yake nuna mana ihlasi, ana son a yi dan Allah, a tsarkake zuciya, a nufi Allah yayin da za a yi sallar jana'iza. Malam, ana buƙatar duk wanda zai sallar jana'iza, malam, ya harharo Allah, ya tsarkake zuciyarsa dan Allah kawai zai, to Allah ya fi karɓa addu'a. Dan Allah yana ganewa. Amma ba sai yasa annabi ne ya mana umarni, an gane. To shine a nan malam aka yi ta ba su raddi, aka yi ta ba su raddi, aka ce ai wannan hadisi da suka dogara da shi ba shi da alaka da a bar karanta Fatiha a ainihin kabbarar ta farko, domin shi abin da yake nunawa lallai a sallar jana'iza ana buƙatar abu biyu kenan: ana buƙatar alƙira'atu, karantawa, fil Fatiha, tun karanta Fatiha, kuma ana buƙatar al-ikhlasu, ma'ana ana buƙatar addu'a'u, ana buƙatar al-ikhlasu fi du'a'i, ana buƙatar yin addu'a ga mamaci, ana buƙatar yin ta dan Allah, tsarkake zuciya sosai yayin da za a yi sallar. Malam yake cewa an yi saɓani, malam, a tsakankanin malamai wajen wajabcin ƙira'a fi salatul janaza.
A sallar jana'iza ɗin nan karanta Fatiha ɗin can wajibi ne ko ba wajibi ba ne? To nan fa malam ya ta kawo sabanin, ya ta kawo sabanin, da ƙarshe yake cewa, an gane, ya ce in anna wujuba qira'atul fatihati, magana ta gaskiya, ya ce wajabcin karanta Fatiha a sallar jana'iza huwa al-mazhabul haqq, ita ce mazhaba ta gaskiya. Nan dai ya kawo sabanin, wasu ce ba wajiba bace. To ga wanda suka ce ma can ba za a yi ba ma sai dai kirari ko ga Allah ko. Yace magana ta gaskiya, anna wujuba qira'atul fatihati, wajabcin karatun Fatiha fi salatil janaza, kaji ba? To kaga ya kamata duka ƙyale sabanin can, kai ma ka karanta Fatiha. Huwa al mazhabul haqq, kaje ce shine mazhaba ta gaskiya. Wa in za da suratan, in mutum ya ƙara da sura, fa hasanun yayi. Ita sura ba wajiba bace, kamar yadda yanzu ko a sallar farilla sura wajiba ce? Ba wajiba bace, an gane. Amma karanta Fatiha a sallar jana'iza, waɗanda suka ce wajibi ne malam sun fi gaskiya, in ji babban malami Muhammadu Litubi. Amma an ka ƙara da sunna, fa hasano, malam kayi sunna, saboda ingancin hadisin Ibn Abbas da Imam Buhari ya fitar da shi an Dalhata bin Abdullahi bin Aufin, ba yanzu muka yi shi ba, yace sallaita khalfa Ibn Abbasin, nayi sallah a bayan Ibn Abbasin, ana ganewa, alal janaza, akan jana'iza, faqara bi fatihatil kitabi, ya karanta Fatiha. Sannan da ya gama ya ce li yu'allimu, dan ku sani, annaha sunnatun, sunna ne. A ruwayar Imamun Nasa'i shi kuma ga lafazinsa cewa yi sallaita khalfa Ibn Abbasin. Kun ji jama'a ko yadda yake tattaro ruwayoyi ko? Ruwayar ainihin Imamul Buhari, kun ji wata dangon bai ce da sura ba, ga ruwayar Imamun Nasa'i. In ji Dalhatu bin Abdullahi ya ce na yi sallah a bayan Ibn Abbasin kan wata jana'iza, sai na ji ya karanta Fatiha da sura, kuma wajahara, ya bayyanar, hatta asma'ana, har sai da ya ji yadda mu. Falan ma faraga, yayin da ya gama, akhastu bi yadihi, sai na je na kama hannun babban malami na, fasaltuhu, na tambaye shi, fa qala, ya ce sunnatun wa haqqun. Karatun nan da kaji nayi, karanta Fatiha da sura sunna ce kuma tabbas ce, gaskiya ne, an gane, shine abin da ya tabbata ya inganta. Jama'a ana ganewa? Malai ya ce a dunkule dai, annas sunna, abin da ya tabbata sunnar Annabi, an ya qara'a, liman ya karanta Fatiha bayan yayi kabbarar farko. In ya ƙara sura, falillahi alhamdu, fa hasanun, abu ne mai kyau. Sannan sai ya ƙara yin kabbara, sun mai salli ala nabi, sai ya salati ga Annabi. Sannan sai ya ƙara yin kabbara, sun mai da ulil mayyiti, sannan ya addu'a ga mamaci. Sun mai yukabbiru, sannan ya ƙara yin kabbara, sun mai yusallimu, sannan sai ya sallama mala. To kaji malam yadda ake yin wannan sallar jana'iza din kenan. Malam ya ce adadin sallama, malamai sun yi saɓani akan adadin sallama. Sallar jana'iza sallama nawa ake yi? Yana da kyau shi ma mu danji. To malam ne ya kawo saɓani shi ma da yawa. Da ƙarshe malam yake cewa tarjihu mazhabil qa'ilina, ya ce rinjayar da mazhabar waɗanda suka ce bitta salimatul wahida, sallama ɗaya ake yi kawai, fi salatil janaza, a sallar jana'iza, ya ce yafi waɗanda suka ce sallama ɗaya ake, wanda suka ce sallama biyu ɗin irin sallah ta farilla. Yace wanda suka ce sallama ɗaya ake yafi saboda wata dalili shi, saboda dalilinsa ya fi ƙarfi. Kawai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan yayi, sallama ɗaya ake yi. An gane? Wanda suka ce sallama biyu, ya ce wannan fa hadisun da'ifun, hadisi ne da'ifi, gashi nan ya kawo shi. Yace li anna fi sanadihi Ibrahim al-Hajari. Allah ya datar da mu. Mu dora ko mu tsaya na? Eh, a tsaya. To Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu.
A Malikiya wasu karatukan ana cewa su wani hujjar su a ce.